Da muka yi magana a baya, akwai limit ɗin da ta dinkari 0 da wata da ta dinkari ɗaya, kuma duka suka bamu ansa daban-daban, amma bambanci na sign da sauransu. So yanzu za mu yi limit ɗin da is undefined, irin limit ɗin da babu ita, ba existing ɗinta, kamar a ce ga miliyan 1 ka raba ban ba ko ɗaya. Yana nufin fa ba miliyan 1n, kuma an ce ka raba ban ba ko ɗaya. Kaga irin maganar da ba zai yi ba kenan. To irin wannan limit ɗin su ake nufin undefined. Undefined, ko kuma ka ce masu the limit, sai ka rubuta masu wannan "the limit does not exist", ma'ana ba ma limit ɗin nan. Misali, yanzu na baka tambaya irin wannan, na ce maka limit x minus approaches 0, ya dinkari 0, ta 4 minus 7x over x. Yanzu yadda na gaya muku a limit a bidiyo na ta baya, duk inda kaga x zaka sa 0. Yanzu ka ce 4 minus 7 into 0 over 0. To kaga a nan over 0 nan kana dannawa a calculator, yanzu misali ka ce 80 ko 800 ko mun yawan shi, ka ce divided by 0, zai baka wani tarkace. Ma'ana undefined kenan, abinda babu ita. Wannan ya ce mata undefined. Ko kuma misali a ƙara baka limit irin wannan limit, a ce x ya dinkari 3. Da aka ce x ya dinkari, za ka ce maka an baka 3x plus 9 over x square minus 9. Yanzu duk inda kaga x zaka sa 3. Baka irin wannan tambayan a ce da x din ta dinkari uku, ma'ana duk inda kaga x din ka sa 3, sai kaga kana da 3 times 3 plus 9 over 3 square minus 9. Yanzu mu 3 times 3 zai baka 9 plus 9 over 9 minus 9. To yanzu wannan zai koma 9 plus 9 zai baka 18 over 9 minus 9, 0. To kaga wannan ita ma undefined ne, undefined. Ko kuma ka ce mata the limit does not exist, ma'ana ba zai yi ba ma. To irin wannan su ma a gaba kila akwai wanda za a iya solve su, akwai wanda in babu su din babu su din ne. To ni ne naku Dan Zaria, nake maku bisalam.